الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟ أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون؟ أم يقولون به جنة؟ بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na wani Juma'a 16 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1424 da 44, daidai da 7 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Muna wannan majalisi harabar masallacin Sabana Bank a birnin Sokoto, inda muke haɗuwa don karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna muwafaƙa, Allah ya sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan hidima ta da'awa ga littafinsa. Muna cikin Suratul Isra, mun kwana aya ta 21, za mu tashi ta 22 insha Allah. La taj'al yadak la taj'al ma'allahi ilahan akhar.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Allah ya ce kakka sanya wani abin bauta daban tare da Allah, sai ka zauna wato abun zargi, abun tabarwa. Na'am.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Wa qada rabbuka, Allah mahalicinka yayi hukunci. Wato daga bayanin haƙƙin Allah sai ya zo ga haƙƙin iyaye. Ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataqa'uda madhmuman makhdhula. Kaka yi shirka, In kai shirka za ka zama cikin mummunan yanayi tsakaninka da Allah. To sai kuma iyayenka. Allah ya ce wa qada rabbuka, Allah mahalicinka yayi hukunci. Wayansu suka ce yayi wasiya, kamar da Imam Mujahid ya ce Allah yayi wasiya. Abinda ake ce ma wasiya, ya ba da umarni, umarni mai ƙarfi, Allah ta'budu illa iyyah, cewa kada ku bauta ma kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, game da iyaye biyu, uwa da uba, yayi wasici da a kyautata musu. Wato yadda ya wajabta maka kaɗaita Allah da bauta, to ya wajabta maka kuma yin biyayya ga iyayenka, ka kyautata musu. Kyautatawa abu ne wanda yake ƙofa buɗe take, ba iyakance ba. Akwai kyautatawa ta magana, akwai kyautatawa ta aiki, akwai kyautatawa har ta zuciya. A cikin zuciya ka riƙa jin girman iyayenka a zuciyanka, ka ɗauke su manya-manyan mutane ne a gare ka, suna da haƙƙi a gare ka. A harshenka ka yi musu magana ta girmamawa, ta ladabi. Duk sanda za ka yi magana da su, ya zama magana ce ta ƙarami zuwa ga manya. Aikinka, mu'amalarka da su ya zama akwai girmamawa. Ba ka yin wani abu wanda zai zama akwai reni, ko wurin miƙa musu abu, ko wurin ansa, ko wurin aje masu. Idan sun ce ina abu kaza, kaka ce ga yanan, yi ƙoƙari ka ɗauko ka ba su. Idan za ka miƙa musu abu, ka miƙa musu cikin ladabi, kada ka jeho ko ka aje daga nesa sai ya taso ko sai ta taso ta ɗauka. Duka wannan ya saba ma ihsan, kyautatawa. Sai Allah ya faɗi wani hali da iyaye suke kaiwa, ya ce in ma ya bulughanna indaka alkibara ahaduhuma, idan dai ɗayansu ya kai ga lokacin alkibara, tsufa. Idan uwa ta tsufa kana da rai tare da ita, ko kuma uba ya tsufa kana da rai tare da su, auki lahuma, ko kuma dukansu aka haɗa maka su, ga su sun tsufa, kai kuma ga ka da rayuwa, to ka samu wata jarabawa kuma an ƙara maka nauyi bisa ga wancan ihsanin da aka ce maka. Fala taqul lahuma uff, kakkace musu kash ko asha ko mm, ko ya aka yi haka, ko menene haka, ko haba baba. Duk wannan kalmomi ne waɗanda baka hito kai bakan magana ba, amma kuma babu ladabi cikinsu. Duk wata kalma komi ƙanƙancinta wadda za ta nuna rashin ladabi da gwasalewa da ɗan reni, duka kada ka yi ta. A wajen Laraba wannan ita ce aka ce ita ce ƙaramar kalma ta zargi, to kaka yi ta. Wala tanharhuma, kuma kakka tsawace su, kada ka yadda ka yi ma iyaye tsawa. Wai babu me yasa kuke haka ne? Subhanallah. Ana yi ko ba a yi? Har da yan mutum ya gana da kuɗi,
Na'am.
ko yana da wani mulki, ko yana da mutane, ana girmama shi a waje, to sai haga ya zo yana ma iyaye tsawa.
Allahu akbar.
Da yawa kuma sai haga sun ƙale, sai su zo suna ba shi haƙuri, ko da ya haƙuri ya haƙuri. Subhanallah. To wannan Allah ya hana, hani ne daga Allah. Hani daga Allah ko manzonsa yana nuna haramci. Annahayu ya qatadi tahrim, ya nuna haramun ne yi ma iyaye tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, kuma ka gaya musu magana mai girma ta girmamawa. Wannan koya ma mutum ne ake yadda zai mu'amala da iyayen shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama iyaye.
To yanzu ya kamata iyaye su ja 'ya'yansu gare na Allah? Eh? Ya kamata Allah da ya kwato musu haƙƙinsu haka ya ce a girmama su, ya kamata su ko su sa ɗansu ya shirka? Sun ga bai da lahiya ko sun ga ya samu kuɗi ko ya samu mulki, sai su shige gaba su kai shi wurin boka. Kaga Allah ya kwato musu haƙƙinsu, su ko sun nemi su ƙwace mai haƙƙin shi. Don haka iyaye, ku kuma sai ku tuna da Allah, ku girmama shi kuma ku ba Allah haƙƙin shi. Shi Allah ya wajabta a baku haƙƙinku. Ku kuma 'ya'ya, ku ba Allah haƙƙinsa kuma ku ba iyaye haƙƙinsu. To shi yasa a wurin nan Allah ya ce idan iyayen nan suka nemi su sa ka shirka, to nan kuma Allah bai yarda ka bi su ba. Wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce idan iyayenka suka matsa akan kai shirka da ni, ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, ka je ka yi shirka a aikin tsafi don dukiyarka kar ta ƙare ko don mulkin ka ya dawama ko don kada a maƙiya su yi ma kaza, fala tudi'uhuma, kada ka yi musu biyayya a nan wurin nan. Wala tudi'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Duk da haka kuma ka ci gaba da zama da su a rayuwar duniya da girmamawa, ka yi duk abin da za a ce maka madalla ga yadda kake musu. Wata bi sabila man anaba ilai, kuma ka bi hanyar wanda ya koma al'amarin shi zuwa gare mu. Ka ci gaba da zama da mutanen kirki masu imani, ka tahi tare da su, ka sani da kai da su duka wurina za a dawo. Don haka Allah ya wajabta a girmama iyaye, komi suke so kana da iko ka yi musu, domin duk abin da za ka ƙi musu ran sai ya ɓace, to ka ga ba kyautatawa ba ne. Don haka in dai kana da hali, abin da duk suka ce kuma Allah bai hana ba, to ka yi ƙoƙari ka yi shi. Abin da kuma suka ce ka bari ba sa so, in ka yi shi rai zai ɓace, in dai ba Allah ne ya ce a yi shi ba, to ka koyi haƙuri ka bar shi. Ko da aure ne, kana so ka aure wata, su kuma suka ce ba sa son ka aure ta, kuma suna da dalili, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai. In ma matarka ce iyaye suka ce ka saki, kuma suna da hujja, ka yi haƙuri ka sake ta. Amma in ba su da dalili, haka kawai son rai ne, to nan kan sai ka yi ta ba su haƙuri, ba dole ne ka sake ta ba. Yi haƙuri, ka ta ba su haƙuri. Amma in suna da dalili, wato ƙila ba ta da addini, tana zuwa bokaye sun tabbatar, ko ba ta son yan uwanka, tana cutar da danginka, ko tana ba ta son su iyayen, tana cutar da su, ba ta kyautata musu, tana munana musu. Idan kana nan ta yi ta biyayya gare su, komi suke so ta kawo. Amma in ba kanan ta mai da su kishiyoyi da dinga walakanta su. Idan ka kawo abu ta kwashe ta kai wa iyayenta, naka kuma ta walakanta su. To irin wannan kaga suna da hujja. To don haka in sun baka umarni dole ka saki. Shine daidai da hadisin Abdullahi dan Umar, da Umar bin Khattab ya umarce shi ya saki matarsa, sai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rabu da ita. To shine wani malami aka tambaye shi, idan babana ko mamana ta ce in saki matana, yaya za a yi? Ya ce eh, in akwai hujja ka yi haka nan. Ya ce to ai sai kawo mishi wannan hadisi, sai ce in kana abuka mithla Umar faɗalliqha, in babanka irin Umar ne to ka sake ta. Shi Umar bai yi wa ya ce dan shi ya saki matar shi ba da dalili ba. Saboda haka komi a duba a auna da shari'a. Wakhfid lahuma janaha dhull. Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Muka haɗa musu da addu'a. Wa ƙulka ce rab ya rab, munada ne aka shahi harafin kira. Ya rab irhamhuma, Allah ka yi musu rahama. Wakhfir lahuma janaha dhul, yawa ka sauke musu, ka kwantar musu da fikafikan kaskanci, ma'ana na ladabi. Minar rahma ay tawada lahuma bi fi'lika. Gashi nan Hafiz ibn Kasir ya fasara, kaka ce ni na fasara. Ka san wani cewa yake wakhfid lahuma janaha dhulli, ka durƙusa ake cewa, wani haka yake fasarawa, ka kwanta ka durƙusa, kai musu sujada, ka aza gwiwa, kai kaza. A'a, wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, sai ce minar rahma, ka sassauta ka kwantar musu da fikafikan kaskanci, ma'ana na ladabi, minar rahma, na tausayawa. Ka zama kai ke kwantawa suna hawa. Abinda Bahaushe ce ka kwanta a hauko, to shi ake magana. Ka san dai an ce ka kwanta su hau, ba ana nihin ka je ka kwanta ka zan katifa ba ko? Yawwa, ana nihin in magana ta taso ana da saɓanin ra'ayi naka, ga yadda suke so, ga yadda kake so, kana iya ƙoƙari ka fahimtar da su ba da jayayya ba, da bayani mai kyau. Idan ka ga sun ƙi saki, ba su yadda ba, to ka saki naka. In dai ra'ayi ne, sai ka saki naka, ka kwanta musu kenan. An gane ko? Lokacin da kuke magana ana tattaunawa akan abu, to muryar su ta hitaka yin sama, taka ta yi ƙasa ƙasa, ka kwanta kenan. Amma ka zo ka duka musu, ka yi durƙuso, ka gaishe su, amma ana magana kai ke tsawa, su ke baka haƙuri, me aka yi? Ka ga ba shi ka saba ma aya kenan. Wa qul, ka ce kuma, rabbi ya Allah, irhamhuma, kai musu rahama, kai ta yi musu addu'a. Allahumma ghafirli wa li walidayya yawma yaqumul hisab, rabbi ghfirli wa li walidayya yawma yaqumul hisab, rabbana ghfir lana wa li walidina. Kai ta yi musu addu'a irin wannan, musamman cikin sallah. Kaka yadda a yi sallah guda ɗaya ka gama ba kai ma iyayenka addu'a ba. Lalle lalle duk sallar da kai ba kai ma iyayenka addu'a ba, to an biyo ka wani bashi, baka kyauta ba. Don haka kowace sallah kai in son samu ne, kowace sujada kai ma iyayenka addu'a, domin wurin sujada wurin karɓar addu'a ne. Don haka Hafiz ibn Kasir ya ce واخفض لهما جناح الذل من الرحمة تواضع لهما بفعلك, كي musu tawadu'i da aikinka. Wa qur rabbi irhamhuma ay fi kibarihima wa inda wafatihima, tsufansu, cikin lokacin tsufansu kai ta musu addu'a, Allah ya sa ku gama lafiya baba. Ko a gabansu ka yi musu, in ka je kuma kai kaɗai tsakaninka da Allah ka yi musu. Saboda lokacin da suka kai tsufan nan, to fa kai kana cikin wata jarabawa ne. Wallahi kai ta ƙoƙarin yadda za ku rabu lahiya lau, ba a son ka ɓata musu rai fa. Kuma su sun koma wani lokaci in tsufa ya kai tsufa sun koma kamar yara. Ka san sanda kana yaro yadda suka yi maka? Eh, sanda kana yaro iyayenka ya suke maka?
Ɗauka su rungu.
Lallashi ko? Kai baka san abin da kaka yi ba, su ko sun san abin da suka yi, sai su yi ta biye maka, suna maka abin da kake so don dai ka samu natsuwa.
Ƙwarai. Allahu akbar.
To yanzu kuma su kuma sun juya an yi akasi, su kuma sun tsufa yanzu ba su san abin da suka yi ba makila hankali ya yi nisa, kai kuma yanzu hankalinka ya tsaya ya yi ƙarfi. To kai kuma sai ka ɗauki wancan matsayin nasu, kai kuma ka yi ta lallashin su a dai samu a dai gamsar da su. In ba su gamsu ba a yi ta ba su haƙuri ga abin da bai yiwuwa, a yi ta ba su haƙuri. A misali abin da bai yiwuwa, kana da ɗiya ta isa aure, mutane daban-daban sun zo neman ta, ga wannan mai tsoron Allah, ga wani mara tsoron Allah ya zo da 'yan kuɗi ne ya burge su. Ya kenan?
To lallai.
Ina za su ce?
Sahaba.
A ƙila mai ɗan ba su 'yan nairorin nan ƙila su ce ai a bashi. Ka ganin ba haƙƙinsu ba ne, an taɓa haƙƙin Allah. Sai ka ta ba su haƙuri, Ka ja hankalin yarinyarka, to ke fa kake kin gani abin da nake so ki gane. Ita ma uwarta kai ta jan hankalinta. Wannan fa kaga akwai lalura sosai, akwai lalura zama da iyaye in sun kai wani mataki. Shi yasa Allah ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, in dai suka kai wannan matakin to lalle lalle ka ga matakan da zaka ɗauka. Kuma in son samu ne, in ba dole dole ba, kakka rabu da su wurin zama. Ma'ana kakka zama kana Kano suna Sokoto, ko kana Lagos ko kana Neja suna nan Sokoto, ko suna Neja kana Lagos. A'a, in son samu ne ka zauna garin da suke su riƙa ganin ka. Akwai kyautatawa haka na ko babu? Akwai kyautatawa. In zai yi ku zauna gari ɗaya ko ba ku zauna gida ɗaya ba, ya zan kullum kana ƙoƙari ka je su ganka. Idan ko bata samu ba, lalura aiki ta kai ka wani garin da ba nan suke ba, ko kuma kasuwanci da sauran lalurori da ke sa mutum ya je wani wuri, lalura ta gaskiya ba ta son rai ba, to ka riƙa zuwa lokaci-lokaci kana ziyararsu. Yana daga cikin zumuncinka na wajibi ka zo su ganka. Bai kamata ka wuce shekara ba su ganka ba. Sannan irin yanzu da yake akwai waya, ka ba su waya, ka riƙa kiran su kana gaishe su, ko dai kullum ko duk sati a samu abin na maimaita. In ba su iya riƙe waya, to ka samu wanda zai riƙa haɗa ka da su. Duk dai abin da ake kyautatawa shi ne ake baka shawara ka yi shi. Amma wanda zai fassara da cewa a durƙusa shine wa khafil lahu ma janaha dhulli, akwai masu fassarar nan ko? To durƙusan nan ai shi akwai nasin da ya hana. Hadisan Abu Dharr ga nan cikin littafin Shehu Usman dan Fodiyo rahimahullah, Ihya Sunna wa Ikhmad al Biɗa, hadisin da ya kawo ya ce Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Arrajul minna yalqa akhahu aw sadiqahu ayanhani lahu? Qala la. Mutum ne ya gamu da mutum dan uwansa, zai duka mashi ya gaida shi? Yace a'a. Zai musafaha da shi ya gaisa da shi? Yace eh. Yace Tirmidhi ya rawaito shi kuma hadisin hasan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi nashi ya je ƙasar wasu kafirai, ya ga yadda suke masu sujada da durƙuso. Da ya dawo sai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, me haka? Yace na ga wasu masu mulki da ba su ko sallah, haka ake gaishe su. Manzo Allah ya ce a inda ma zan sa wani ya yi ma wani haka, da na ce mace ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙin shi. To kaga inda ana ma iyaye sai ce to ai iyaye kamata ya ma haka nan. Shi ma hadisi ne ingantacce, saboda ka yi haƙuri. Kuma ai Allah ya ce ma annabi yawan mu'minai irin haka. Allah ya ce wa khfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ce ma annabi ka sassaukar da fikafikanka ga duk wanda ya bi ka cikin mu'minai. To in dai wa khafid lahu ma janaha dhulli durƙusawa ne a gaisuwa, to Allah ya ce ma annabi yau mu'minai haka nan. To annabi kenan sai ya durƙusa mu'minai zai gaishe su. Kaga ya tabbatar da wannan ba shi ake nihi ba. Ma'ana ana nihin shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tawadu'i da tausayi ga mu'minai mabiyan shi. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce
ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Yawwa, nan wurin addu'a wa qur rabbi irhamhuma ko ya ce ka ce Allah ka yi musu rahama kamar rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni ina ƙaramin yaro. Shine kamar yadda na yi bayani, suka lallaba ka, suka yi ta lallashinka, suna kula da lafiyarka da wurin kwanciyarka da tsabtace ka da tsabtace shimfiɗarka da tsabtace jikinka, duka aka yi taimaka kana ƙarami. To kai kuma in sun zo sun kai tsufa, kaka yadda ka bar su da ƙazanta ko wurin zaman su da ƙazanta, kaka yadda ka bar su cikin wani yanayi mara kyau. To akwai hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zo ranar tashin kiyama ya ga lada an tara mishi mai yawa, Yana nan cikin wani littafi na tarbiyya na Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Mutum zai zo ya ga lada mai yawa an tara mishi cikin mizanin shi ranar tashin kiyama, aikin da bai san yayi ba, sai ya tambayi Allah, ina na samu wannan? Sai Allah ya ce mishi, addu'ar ɗanka ce, bi du'a'i waladika lak, addu'ar da ɗanka ke maka ne ita ce ta tara maka lada. Ashe addu'ar mu ga iyaye tana tara musu lada, kuma insha Allah in kai manaka Allah zai baka masu yi maka, domin aljaza'u min jinsil amal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na'am, kafin mu kai ƙaya ta gaba akwai hadisi, akwai wasu hadisai da suke ƙara jan hankali zuwa ga girmama iyayen nan. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo hawan mimbarin da zai yi bayani, sai aka ji yana cewa amin, amin, amin. Sai suka ce, ya manzo Allah, me kake ce ma amin? Sai ce mala'ika Jibrilu ne ya zo mani ya ce, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turmuza hancin mutumin da aka kira sunanka bai maka salati ba, ka ce amin. Ya ce sai na ce amin. Sai ce kuma Allah ya turmuza hanci cikin wuta na wanda ya shigo watan Ramadan, Ramadan ya shigo yana da rai amma bai aikin da za a gafarta mashi ba, ya yi kwance shi, baya aikin da ake samun gafara ciki. Ga ayyuka nan birjit ana ta faɗa, shi azumin da kansa a yi shi da kyau yana kawo gafara, ƙiyamu Ramadan tana kawo gafara, sannan kuma yawan karatun Ƙur'ani, yin sadaka, taimakawa masu rauni kamar marayi, zaurawa da ake ta yi, ga sunan ayyukan alheri, sada zumunci, duk wani aikin alheri nan kashi ake yi, addu'a, roƙon gafara ɗin ma yana kawo gafara, amma shi bai ko guda ba har watan Ramadan ya wuce. To Allah ya turmuza hanci ne cikin wuta, shaƙi ne mara arziki. Ce amin, manzo Allah ya ce amin. To sai na uku, mahallu shahid, ya ce kuma Allah ya turmuza hancin duk wanda iyayensa suka tsufa tare da shi. Ya zo ga iyaye ne sun rayu tare da shi, ko ɗaya daga cikinsu uwa ko uba suka rayu tare da shi, amma ba su zama sanadin shiga aljanna ba, ba su zama sanadin shiga shi aljanna ba, to Allah ya turmuza hanci ne cikin wuta. Annabi mala'ika Jibril ya addu'a ya ce annabi ya ce amin, shi ne annabi ya ce amin. Addu'a ta karɓu ko ba ta karɓu ba? To ku aiko bai kamata ka yadda ta faɗa kanka ba. Allah ka kare mu.
آمين.
Don haka kenan iyaye suna zama sanadin shiga aljanna. Wannan hadisin kuma wato Bukhari ya rawaito shi cikin Al'adabul Mufrad, Sheikhul Albani ya ce hadisin sahih, hadisi ne mai inganci. Har yau wani hadisi ya zo shi ma daga Abu Hurairah, Allah ya da shi, ya ce manzo Allah ya ce rugima anf thumma rugima anf thumma rugima anf rajulin adraka walidayhi aw ahaduhuma inda al-kibar wa lam yadkhul al-janna. Duk wanda ya kai ya rayu da uwayensa sun tsufa tsofaffi amma bai shiga aljanna sanadin hidimarsu da kyautata musu ba, Allah ya turmuza hancinsa sau wuta. Manzo Allah ya faɗi har sau uku. Kaga wancan sau ɗaya ne ko? To wannan kuma har sau uku aka yi mishi bakar addu'a. Don haka duk wanda iyayensa suka tsufa to ya tsaya da gaske ya musu hidima har ya samu aljanna. Wannan kuma ya ce shi ma Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Don haka wannan guzuri ne ga dukkan ‘ya'ya su tsaya su nemi aljanna tsakaninsu da iyayensu. Hadisi na ƙarshe a cikin wannan wuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yusikum bi abaikum, lalle Allah yana yi muku wasiya da iyayenku ya ku diya. Inna Allaha yusikum bi ummahatikum, lalle Allah yana yi muku wasiya da iyayenku mata. Na ga kaga da aka fara da ɗiya uwaye maza, sannan aka ambaci uwaye mata. Inna Allaha yusikum bi ummahatikum, lalle Allah yana muku wasiya da uwayenku mata. Inna Allaha yusikum bi ummahatikum, lalle Allah yana yi muku wasiya da iyayenku mata. To kaga da aka fara da uba amma sai aka zo wurin uwa aka maimaita sa uku.
Allahu akbar.
Allah na muku wasiya ku girmama uwayenku, ka girmama mahaifinka. Sai ce Allah na maka wasiya ka girmama mamarka, ka girmama mamarka, ka girmama mamarka har sau uku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Inna Allaha yusikum bil aqrabi fal aqrab. Allah yana muku wasiya da girmama dangi mafi kusa sannan mai biyo mashi. Wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce. Wa qala al-Haythami fi al-Majma' rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalus sahih. Saboda haka iyaye suna da girma, Allah shi ba mu ikon kiyayewa.
آمين.
To sai Allah ya ce
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce rabbukum, Allah mahaliccinku, a'lamu bima fi nufusikum, shine mafi sani ga abin da ke cikin zukatanku, abin da ke cikin ranka Allah ya fi ka sanin wannan abu.
الله أكبر.
Ya ce wa laqad khalaqnal insan
ونعلم ما في
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce hakika mun halicci mutum kuma muna sanin abin da ran shi ke wasawasi, abin da ran kake kyasta maka ma Allah ya sani. Don haka har cikin zuciyarka abin da duk kake da shi tsakaninka da iyayenka Allah ya sani. Idan kana kyautata musu amma ka gaji cikin ranka, ran kana kyama, kana yi dai ne don dai kada a zage ka.
الله أكبر.
In mutum bai yi ba a ce bai yi ba, in kuma ya yi arena, to wanga irin ya mutum zai yi da kanshi. In kai sadda kana yaro haka suke maka, shagwabar da kake yi ta kai wadda suke maka yanzu.
نعم.
Kawai don Allah za ka yi, an gane ko? Shi wanda ya san ya yi ma iyayensa hidima don Allah shi ne ya huta, shi kuma zai iya yi da kyau, kuma shi zai samu lada. Amma wanda bai san ya yi don Allah ba shine za ka ga yana yin abun cikin kyama ma, wani ma sai ya gudu ya bar su.
الله أكبر.
Subhanallah, Allah ya sawaka. Allah ya ce shi ya hi ku sana abin da ke cikin ranku. In takunu salihin, idan kun kasance mutanen kirki masu mu'amala mai kyau da iyayenku, fa innahu, to lalle shi Allah, kana lil awwabina ghafura, ya kasance ga masu mai da al'amarinsu ga Allah mai yawan gafara ne. Sa'id bin Jubair, wani babban tabi'i cikin malamai tabi'ai masu tafsir, masana tafsirin Qur'ani, ya ce huwa rajulu takunu minhu ba albadira ila abwaihi.
الله أكبر.
Shine wannan aya tana magana ne akan mutumin da zai samu wani kuskure wurin mu'amala ga iyayen shi, yayi wani lafazin da bai dace ba. Ka san duk yadda kai haƙuri, duk yadda ka iya taka tsantsan gada ka yi maganar da ba ta da kyau, wata rana fa tana iya kutto maka, rai na iya ɓaci, ka faɗa musu abin da ba daidai ba da kuskure. Wa fi niyyatihi wa qalbihi annahu la yu'khadhu bihi, kuma shi ya faɗi abu yana ganin Allah ba zai kama shi da abun ba, bai ɗauki abun da komi ba. La yuridu illa alkhair bi zalika, shi kuma ya faɗi haka ne alheri kawai yake nufi, bai tunanin ma wani laihi ne, gashi kuma abun ba daidai ba ne. To sai Allah ya ce shi Allah ya fi ku sana abin da ke cikin zukatanku, kuma in dai ku mutanen ƙwarai ne, kana iyakar ƙoƙarinka wurin kyautata ma iyayen, sai ka samu ɗan tuntuɓe wata rana, to shi Allah mai gafara ne gare ka. Irin wayannan kurakurai yana yahe maka, domin kai kana cikin awwabina. Al'awwabuna su ne waɗanda suke tuba in sun yi kuskure. Ibn Jarir yake cewa wal aula fi zalika qawlu man qala huwa ta'ibu min adh-dhanb. Malamai sun yi fassara daban-daban game da al-awwabina. To shine shi Ibn Jarir, shugaban malaman tafsiri na magabata, ya ce da wanda yake cewa al-awwab wanda yake zunubi ya tuba, ko kuma wanda ya ce al-awwab su ne waɗanda suke sallah tsakanin isha'i da magariba masu nafila, ko kuma waɗanda ke sallar duha, domin hadisi ya zo ita ce salatul awwabina, sallan masu komawa ga Allah. To wasu suka ce haka, sai ce to magana da tafi daidai huwa ta'ibu min adh-dhanbi, mai komawa ga Allah wanda ya shiga cikin awwabuna shine wanda yake zunubi ya tuba, arraji'u anil ma'asiyati ila da'a, wanda ke komawa daga sabo ya koma ga da'a, mimma ya karahuhu Allahu ila ma yuhibbuhu wa yarda, Ya bar abin da Allah ke kyama ya koma ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Don haka za ka ga duk kalmomin nan sun shiga. Wanda ke sallar duha ba ya koma ga aikin da'a ba? Wanda ke nafila bayan magariba da bayan isha'i, kaga rawatib kenan, ai shi ma ya zama cikin awwabina, domin aikin da'a ne yake yi. Wanda ke zunubi ya tuba, kaga ya shiga cikin awwabina. Amma in ka lura da ainihin maganar da ake ta iyaye, ai kaga an ce yayi wani abun tuntuɓe sai ya dawo ya gyara. Wannan ya zama cikin awwabina, Allah na gafarta mashi. To don haka ka zan mai yawan tuba, ka zan mai yawan ibada. To irin kuskuren da zaka samu ga iyaye na tuntuɓen harshe da mantuwa, sai ka ga ka samu sanadin ayyukan alherin ka, sai Allah shi yahe maka. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at.
السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce lalle ayyukan alheri suna kawar da miyagu. Wannan tunatarwa ne ga masu tunawa, Allah ya sanya mu cikin su. Hadisi ya inganta kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wata addu'a idan mutum ya dawo tafiya, yana cewa aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Wannan addu'a ce idan ka yi tafiya ka dawo, kai kusa shigowa garinku, ka kawo karkarar gari, ka kusa shigowa gari, sai ka rinka faɗin wannan kalma: aibuna, muna masu dawowa, ta'ibuna, muna masu tuba, abiduna, muna masu bauta ga Allah, li rabbina hamidun, muna masu godiya ga Allah. Yadda ya kai mu inda muka je lahiya, gashi mun dawo lafiya, ka hango garin ku kenan. To kaga ciki akwai miki ciki akwai tuba, akwai bauta, akwai godiya ga Allah. Wannan yana ƙarfafa magana cewa tuba na cikin al'awabina, mai tuba kenan. Allah ya sa mu cikin su. Wannan hadisi ne ingantacce, addu'a tana nan cikin Hisnul Muslim. To bayan magana iyaye sai Allah ya magana dangi, ya ce wa ati zal qurba haqqa.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce wa ati zal qurba haqqa, kuma ka ba dangi haƙƙinsu. Zal qurba sahibul qaraba kenan, wanda ke da zumunta da kai, Allah ya ce ka bashi haƙƙin shi. Wal miskin, da talaka, shi ma ka bashi haƙƙinsa. Wabna sabil, da matafiyi wanda guzurin shi ya ƙare, ka bashi haƙƙinsa. Wala tubadhir, kuma kada ka yi almubazzaranci. Kaga Bahaushe ma ya da kalma almubazzaranci Hausa, ce ai wani almubazzaranci yake da dukiya. Yana mi kenan? Yana barna kenan, yana walakanta dukiya. To Allah ya ce kada ka yi almubazzaranci, kowane irin nau'i na almubazzaranci. To na farko zal qurba, ka ba dan uwa haƙƙi, shine dan uwa, shine zal qurba. Idan aka ce dan uwanka, ta ina ya zama dan uwanka? Ko dai ta gehen uba ko ta gehen mahaifiya. Don haka ka yi ƙoƙari kenan ka san su, don da har suna da haƙƙi a kanka. Haka ne? Kana iya ba mutum haƙƙi baka san shi ba? Eh, ba zai yiwu ba. Don haka ka san dangin mahaifiyarka, ka san dangin mahaifinka. Mu ma iyaye mu riƙa nuna ma 'ya'yanmu 'yan uwanmu, mu riƙa zuwa da su inda 'yan uwanmu suke suna ganin su. Duk inda 'yan uwan mahaifiyarka suke, ka yi ƙoƙari 'ya'yanka su san su, don Allah ya ce su ba su haƙƙinsu kamar yadda ya ce su baka haƙƙinka. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Shi muka hito yanzu kuma an ce wa ati zal qurba haqqahu, ka ba dan uwa haƙƙin shi. To tunda yana da haƙƙi sai an san shi za a iya bashi. Don haka asalin sada zumunci kenan, ka san danginka na uwa da na uba. Kada ka zo ka samu wani wuri ka shige, musamman masu zama birni, masu zama bariki, sun hito daga ƙauye. Wani in ya hito ƙauye ya ɗan kama wani abu, shi kenan ya hita batun gidansu kenan, ba ruwan shi da yan uwan shi.
Wanda in kaga yana bin yan uwan shi, to suna da abu ne shi bai da shi. To sannan ne zai to za ka je neman kuɗi kenan, ba neman lada za ka je ba kenan. A'a, ka je wurin yan uwanka da masu kuɗin da marasa kuɗi. Wani kuma sai ya ce to ai in ka je wurin ɗan uwanka yana da kuɗi, sai ya kama ka zo neman kuɗin shi ne. To innamal a'malu bin niyyat, kai dai ka san niyyarka, ko ba haka ba? Ka je da niyyar sada zumunci, ba ruwanka da kuɗin shi. In ya baka kana buƙata ka ansa, in bai baka ba kuma kakka ji haushi. In ce wani kamar yadda yake da abu kaza, na je wurin shi ina kallo ga buhuwan masara, ga motoci, ga mashina, har da tsohi da sababbi duka. Ka roki Allah ya baka naka. Ai mun karanta hadisi jiya ko? Duk wanda Allah ya jarabce shi da talauci ya jingina ma wani, to talauce shi na makale da shi. In ko ya dogara ga Allah, to yana kusa ga yadda cikin talauci. Saboda haka shi mutum yayi kawai don Allah, sada zumunci don Allah ake yi. Kuma hadisi ya tabbata cewa duk mai son albarka to ya sada zumunta, wanda ko bai son albarka shi zai yake zumunta. Kai halla ana Allah ya yi alkawali, fa hal asaitum
هل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce kuna fata in kuka juya baya ku je ku yi ta barna a cikin ƙasa, sai ku yayyanke zumuntarku. Ashe yanke zumunta barna ne, barna ne, tunda za ta iya sa ɗan uwa ya game da ɗan uwa har su yi rikici, bai san ɗan uwan shi ba ne. Me ya kawo haka? Ba su san juna ba, ba a ziyarci juna ba. Akwai wanda yake gashi ya tashi, ya taso ƙauye, ya dawo gari, ya kama sana'a, ya samu hali gwargwado, amma iyayen shi ba ruwan shi da zuwa wurinsu, dangin shi ba ruwan shi da zuwa wurinsu, har suka zo suka mutu bai je ba shekara da shekaru. To shi ko da Allah ya jarabce shi da duniya ta tambayo shi, Allah ya sauke, komi ya taba bai albarka, komi ya kama bai albarka, duk sai da komi ya kare, kuma gida ba a san shi ba, bai san su ba. ‘Ya'yan shi ga sunan ba wanda ya san dangin shi kaf. Abin bakin ciki, abin takaici, wai ka yi aure har ka haifi ‘ya'ya, matarka ba ta san gidanku ba, kai dan bariki. ‘Ya'yanka kuma su taso ba su san danginka ba, ba san ƙaninka ba, ba san kowa ba. Nan ya zo nan gari ya zo ya aure yarinya, shikenan. Kuma wallahi wani sai ka gan shi ma gashi da fahimtar addini, ga aƙida mai kyau, amma ba mu'amala, ba ruwan shi da dangi. Waɗanda ba ruwansu da dangin su yau wallahi suna da yawa. Don haka Allah ya ce ka ba danginka haƙƙinsu. Dangin nan wani ya fi wani kusa da kai. Shi yasa annabi ya ce, kamar hadisin da muka karanta ɗazu, Allah yana muku wasiya ga iyaye maza, yana muku wasiya ga iyaye mata, iyaye mata, iyaye mata, sannan ya ce fal aqrabu wal aqrab. Dangi kuma sai a duba wanne ne ya kusa. Akwai usul, akwai furu', akwai hawashi. Akwai usulu iyaye da suka haife ka, baba wajen namiji ko da baban shi, in ji bahaushe ko baba da baban shi ko da kaka, mama da wanda suka haife ta, kakanni kenan. To kaga iyayen da suka haife ka su ne asalinka. To akwai kuma 'ya'ya wanda suka ka haifa suna da haƙƙi a kanka, kamar yadda iyayen su ma suke da haƙƙi a kanka. Sannan akwai 'yan gefe, ƙanni da yanni. To sannan su iyayen nan usulu suna da 'yan uwa su ma, wanda ake ce ma baffa ko muna ce mai baba, ƙanin uba da wan uba, don muna ce musu baba ko. Su kuma na ɓangaren uwa fa, namiji kawo, na mace fa inna, na mace kuma wajen uba sai a ce goggo. To duka wa'annan suna da haƙƙi. To duk wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da kai sun yi wanda kuka haɗa uba kawai ko uwa kawai.
Don haka daga iyaye in aka yi sama, malamai suka ce sai kaka. To wai da kakanka da yayanka wane ne ya fi haƙƙi? Nan malamai suka yi saɓani. Da yawa sun rinjayar da kaka ya fi yaya ko ƙani haƙƙi. Shi ya haihi baba fa ko ya haihi mama. To wai in abu ya samu mutum guda za awa, shin da kaka da yaya wanne ne ya kamata a ba? Mutum guda za a biya ma kujerar Makka tsakanin kaka da yayanka ko ƙaninka.
Na'am.
To wasu suka ce a ba kaka, wasu suka ce a ba yaya ko ƙani. Da jama'a wa za ku ba da shawara ku? A ba kaka da ana tsammanin ƙila yi saurin wucewa ko ya je Makkan nan ya dawo.
Gaskiya. Lallai kam.
Ko ragon laye ne wannan yana da ƙarfi.
Yawwa.
To ko a hankali ka ga kaka yana da ƙarfi.
Ko a hankali ko.
To balle a shari'an ma da yawa sun fi rinjayar da a bashi.
Allahu akbar.
To da mama da baba fa, nan ma an buga wuta, an buga wuta.
Karamakallah ma mutane.
Da liman ya yi sauri yake hukunci. Idan mama da baba abu ne guda ɗaya ɗaya za a ba, kuma kowa na so, wanne ne haƙƙin shi ke gaba? Eh? Uwa. To ka sai ka ce mama sai kamar ka ce baba. Bari mai sunan da baba bai ji. Uwa kenan ko?
Uwa da uba.
Ko mahaifiya. To da mahaifiya da mahaifi, da baba da uwa, uwa uba. To nan da yawa suka ce uwa za a gabatar, saboda akwai hadisi ko wani ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyun nasu ahaqqu bi husni suhbati, waye kowa cancanta in kyautata masa ya manzo Allah duk cikin mutane gaba ɗaya?
Gaskiya. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka.
Allahu akbar.
Yace sannan wa? Yace sannan babanka.
Allahu akbar.
Sannan na mai bi mishi, mai bi mishi, mai bi mashi. Da an tambayi Imam Malik, yana na cikin Fathul Bari, babana ya ce in yi abu, mamana ta ce kada in yi, ya zan yi? Ya ce a ɗaya a baka wala ta asi ummak, ka bi babanka kaka saba mamaka.
Lallai kam. Subhanallah. Ya zama sarka.
Dan ƙari sarƙa kenan.
Ya zama sarka.
Ya ce ka yi ma babanka da'a, kakka saba mahaifiyarka.
La hawla.
To sai aka ce wannan ya nuna shi Imam Malik yana ganin haƙƙinsu daidai ne. To akwai malaman da ke cewa in aka yi musabaka, idan aka yi saɓani, to da shi da ita duk ɗaya ne. Wani kuma suka rinjayar da baba, wani suka rinjayar da mama, amma dai ɓangaren masu rinjayar da uwa ya fi yawa.
Na'am.
Da wannan hadisi ya zo ƙarara. Kuma Ummu na Aisha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisi ne Hasan, Hafiz ya kawo cikin Fathul Bari. Ta ce cikin mutane wane ne fi kowa haƙƙi ga mace mai aure, wane ne fi kowa haƙƙi gare ta? Sai ce mijinta.
Na'am.
Ya ce to namiji, ta ce to namiji fa? Ya ce mahaifiyar shi. To kaga an ƙara samun ƙarfi a nan. To duk wannan ana magana ne ga abin da ya zama bai rabuwa, abin da yake lalle sai mutum ɗaya za a wa. Inda aka samu karo tsakanin uwa da uba, to wane ne za a gabatar? Nan ne ake saɓani. Amma duk abin da yake kana da halin ka yi ma kowa, to babu wani matsala, kowa ka yi mishi daidai buƙatar shi, daidai buƙatar shi. To haka nan tsakanin kaka da ɗan uwan can, shi ma haka ne. In babu karo, kowa ka bashi kujerar maka akwai hali, ka ɗauki wani ɓangare ka ba wani ɓangare. To aka ce daga iyaye sai kaka, sai yan uwa wanda aka haɗa uwa da uba, daga nan sai wanda aka haɗa uwa kawai, daga nan sai wanda aka haɗa uba kawai, daga nan sai dangi na ɓangaren uwa, sannan sai ɓangaren asibai, daga nan suka ce sai kuma a je wajen surukai. Da Allah kun ji inda surukai suka faɗo?
Allahu akbar.
Suna nesa fa.
Suna nesa.
Surukai duk sai an tsallake an ba kaka haƙƙin shi bayan iyaye. Iyaye sun samu, kaka ya samu, ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ya samu, ɗan uwan da aka haɗa uwa ya samu, wanda aka haɗa uba kawai ya samu, sannan dangi na wajen uba da wajen uwa duk kowa ya samu, sannan surukai. Ya dawo to a duba layin surukai su ma a ba su kujera A ba su rago, a ba su kaza, a ba su kaza. To amma yanzu ya abin ya zama?
To Allah ya sauka.
Akas ai wani sai surukan sun samu ko?
A'a ba.
A maman matar shi bata samu ba, ana batun mamar shi. Ka kila dai a dan daga da kila dai tsakanin kaka da surukai ake karo ko?
Malam, wani maman matar shi na gida ne, amma tashi mahaifiya na can ƙauye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji wata sabuwa. Wai wani ma uwan matar shi na nan hannun shi, amma uwan matar shi na can ƙauye tana wai mahaifiyar shi tana ƙauye tana shiƙa ko?
Mahaifiya ta dai.
Inna lillahi.
Amma maman matar shi.
Amma ita uwan matar tana nan ana cin komi da ita. Subhanallah. Abu ya lalace. Wai shine abin da suke ce ma wasu, ko wasu na zargin wasu 'yan boko da haka nan. Ba kuma 'yan boko ɗaya ba ne, 'yan bariki ne kawai za a ce. Wai da ka haifan ma, da ka haifan musu, da ka haihi dan boko aka ce gwamma ka haifan mishi mata ko? To ba wani dan boko ba ne, dan duniya ne. Dan duniya ya kamata a ce. Allah ya sawaƙe. To wallahi suna da haƙƙi. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskin, da miskini talaka. Talaka na da haƙƙi ga mai dukiya. Wallazina fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Talaka yana da haƙƙi gare ka. Idan kana da hali to lalle ka ruwa dangin ka kaji, bayan dangin ka sun samu sai talaka, talaka makoci. Dama aka ce daga suruki sai makoci, kuma daga suruki sai a dawo ga makoci, shi ma yana kan layi. Wa ibn sabil, da kuma matafiyi wanda wato yake akan hanya guzurin shi ya ƙare, yana da haƙƙi gare ka in kana da hali ka bashi abin da zai isa gida. Ko da a can gida yana da hali to ka taimake shi. Wannan duka halaye ne na musulunci da ya karantar da mu. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina, lalle masu barna. Me ake ce ma almubazzaranci?
Sannan malam.
Kashe kuɗi inda baya da amfani ko wurin sabon Allah, shine almubazzaranci. Kishi yashi ita ce ruwa. Allah ce kakwai almubazzaranci. Wani malami ke cewa kashe kuɗi da yawa ba shine almubazzaranci ba, a'a, kashe su inda bai dace ba shine barna. Mutum ya ba karuwai, ya ba makaɗa, ya ba kaza, ya ba kaza, mutanen banza, 'yan duniya, 'yan sharholiya, a je a kashe ga banza, a shawawa, a wace, a yi mai yabon ƙarya. Innal mubazzirina, lalle masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, lalle sun kasance 'yan uwan shaidanu ne, domin suna umarni ne, suna yin abin da Allah yake hushi da shi. Shi ma shaidan abin da yake yi kenan. Wa kana shaidanu li rabbihi kafura, shi ko shaidan ya zama mai yawan kafirci ga Allah mahaliccinsa. Allah shi kare mu. Ina ganin ana nuna lokaci yayi ko za mu tsaya na insha Allah, muka dawo sai mu tashi.
Yawo. Yawwa.
Maganar dangi ne bata kare ba, aya mai zuwa ita ma dangin ne.
Allahu akbar.
Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.